الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsare atiku. Za mu goge muku zunubanku. An rubuta a maza share. Za a kankare. Da kankare ake, abun kankara ake da shi. In an rubuta a allo aka samu digon da baka so, sai ka samu in ma wani wata aska taka ko sai ka kankare shi. To shine takfiri, gogewa. Gaba ɗaya takardun ku za su koma sol. Banda nan in an kankare zunubai, to ina aka nufa? Ba kaya, babu kaya, sai ga kyauta. Wa nudkhilkum mudkhalan karima. Mun shigar da ku wani wurin shiga na karamci. Za a girmama ku, a karrama ku, a yi muku biliyan na arziki. To wannan ita ce aya. Mun ji lodin da take ɗauke da shi. Sharhul kalimat: in tajtanibu, tabta'idu, nesa. Zunuban kakku zauna kusa da su, kakku sa su a gaban ku, kusa su a gefe. Akwai icen in ka hangi gaba ba za ka gan su ba, in ka waiwaya baya ma ba ka gani, suna can gefe. Daga jambo. Li'anna al-ijtinaba tarku shay'i an jambin ba'idan anhu. Shine ijtinab, barin abu a can gefe nesa daga gare shi. La yaqbalu alaihi wa la yaqrabuhu. Bai fuskantansa gaba in ya tafi, sannan baya koda kusa da shi. To in an dai an aikata wannan, aka nesaci manya-manyan laifuka, Allah zai gafarta, saɓanin hawarijawa. Kaba'ira ma tunhauna anhu, al-kaba'ir ضد الصغائر. Babba kishiyan ƙarami. Wal kabiratu, babba, tu'rafu bil haddi. Ana saninta ne da fassara, ba da kirgawa ba. Ta'arifi, formula aka bayar, sai ka dinga zaɓo su. La bil addi, ba a sanin adadin su. Formula aka bayar, duk laifin da ya zama kaza kabira ne, duk laifin da ya zama kaza kabira ne. Ga formulolin nan. Fal kabiratu, kaga nuqta wahida fawqa al ukhra kenan. Ma tawa'ada Allahu wa rasuluhu alaiha. Abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gargaɗi ko manzonsa suka yi gargaɗi akan laifi. Wani laifi ne Allah ya gargaɗi? Shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Gaskiya ya yi gargaɗi akan shirka. Mai shirka yadda ka san ya kwaɗo daga sama ne. Ko tsuntsu iyo sama da shi ya jeho shi. In ka dubi mujiya, sai ta bari sai bushiya na tafiya, na tafiya. Sai ta yi su, sai ta cakki ƙafan. Ko ta dunkule, ta dunkule a ƙarya a banza, sai ta ɗin sama, sai ta sako ta ƙasa. In ta faɗo ƙasa tim, ya ta bararraje, sai ta zo ta ci. Tsuntsu ma. Saboda ƙayan nan ba ta ciwa, in ta dunkule to ta sa sulke. Sai ido. Kama sai ta barta sai suna tafiya.
Rai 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 ya ba fakau. To haka wato abun da Allah ya gargaɗi. Ba za a dinga samun irin wayannan. Kun kawo aya sai hadisi. Ga sanan barkatai. Me? Bisirri mubiqai ijtanibu sab'al mubiqat. Nan sai da ka ƙirga bakwai. An yi gargaɗi daga bakwai masu halakarwa. To ayin can aya ita mai ayan mummunai ita ta kawo uku ne. Inda aka ce ibadur Rahman. Wala yazanuna wa la yaqtulna auladahum. Ilahan akhara. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah. Wala yazanu. Sai in ji kamar a jikin filan karatun ke bullowa. Sai ka dinga za mu kai ka daji kai takabbara. Ta inda kai magana za ta fito. Amma su biyu a sun kai uku wanda za ka yi. Ko kuma kiwon shanu za ka yi su. Inda suka yi ta ihu. Ka gane sa kana kai. Na'am. To kaga da kenan menene bil haddi? Me al haddu? Fassara. Siffatawa, ana siffata da duk wani laifin da Allah ya yi gargaɗi a kansa, to babban laifi ne. Nan sai abin da ka tara. Ken ta ce a ba da aiki sai ka guda 20. Aw la'ana Allah wa rasulahu, ko Allah ya tsini ko manzon sa fa'ila. Shi kuma fa. Eh? Shan giya. To, eh? La'ana Allah ar-rashi wal murtashi. Sai, eh? Ƙarya ko la'anatullahi alal kadhibi. Sai zage iya me? Al-muhallilu. Sai ka duba, ka dubi ku tsaya akan ƙarya. Inda dabbobi suke kashe maƙaryaci. Wacce dabba ce mai kashe maƙaryaci ba kai za ka faɗi ba. Abin ba kai aka ce za ka ya? Me ce? Kullum ne cusa maka, eh? Tururuwa. Ita ce take kashe maƙaryaci. Sai ta taru ƙarya kake yi ƙarya, wanda ya sare shi tana, wanda ya cije shi tana, wanda ya gira masa tana, wanda ya mare shi. Sai ta mutu tuku. Shi dabba. To kai wannan suna da yawa. Kaga wannan formula ne. Aw shara'a laha haddun, ko ya tsayar mata da haddi. Don laifin da Allah ya tsayar masa da haddi, to wannan laifi babba ne. Yuqamu ala sahibiha. Sun rafe ta maimai kuma. An faɗe shi da zuku. Sata, sata dai ba faɗi ba. An faɗe shi da zu. An faɗe. Caca akwai haddi, caca ba da haddi. Me ake a ɗan caca? Ƙasa, bulala, sai mai luwaɗi, hantsi ne, sai kuma me? A'a, ai wayo kuke ta kenta ku kawo ayoyi kaza, hadisai kaza. In kuka haɗu wannan hadisi ɗaya, wannan aya guda ɗaya, sai ga sun taru sun yi yawa. To ga su nan dai guda uku. Tawa'ada Allahu wa rasuluhu alaiha, aw la'ana Allahu wa rasuluhu fa'ilaha, aw shara'a laha haddu yuqamu ala sahibiha. To wannan duka su ne fomulan manyan laifuka, ba a san adadinsu ba sai iya abin da aka ƙaƙulo a Alƙur'ani ko a ba mamaki Ƙur'ani rafi ne, bahar ne, la sahila lahu. Wa qad jaa fil hadith sahih bayanul adidi, bayanin adadin min al-kaba'ir, wa 'ala al-mu'mini An ya'lama dhalika liyajtanibahu. Ya zama lalle mummuni ya san wa'annan mubikatu muharramatu don ya ƙaurace masa. Sai kalmar nukaffir, ay nugatti, za a lulluɓe, wa nasturu, ainihin fala nutalibu biha wala nu'akhidhu alaiha. Kamar yadda ka da an ta rubuta wa mutum jan fenti nan, kaga in je gyaro ta sai ya filasta wurin, kaga ba za a taɓa sanin nan wurin an masa zane ba. Mudkhalan karima, al-madkhalu al-karim huna al-janna darul muttaqi. To wa'annan su ne kalmomin da ke ciki ma'anar aya al-karima. Yatafaddalu al-jabbaru jalla jalaluhu. Al-jabbaru mai iko, ainihin yana ba da kyauta, yana fifita mai girma da yana ba da kyauta, ya tafaddal jalla jalaluhu wa azuma in'amuhu, fa in ni'imansa ta girmama, wa sultanuhu. Fayamunnu ala almu'minina, sai yayi kyauta ibada garaba wa mummunai maza da mata, min hadhihi al-umma al-muslima, bi an wa'adaha wa'ada sidqi. Allah ya yi mata alƙawali, kuma alƙawalin Allah gaskiya ne. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna, kaga sharadi ne, alƙawali ne na Allah, alƙawalin Allah gaskiya ne. Allah ka taimake mu, gagara basa ta buɗe. Kawai mai ya rage mutum ya duba waɗannan laifuka, ya bar wannan yau, gobe ya bar wancan, jibi ya bar wannan. Wannan fa kaga sai mutum ya tsaya yana sanin yana laifi. Idan mutum ya yi kunnen uwar shegu, baya mata ce kai masu laifi sun halaka, masu laifi sun halaka. Nemo laifin kaza, ya to ba na yi kaza, ka kallo shi ciki da bai, kusa da nesa. In ka taɓa ka nemi Allah gafara. Idan ba ka taɓa ba, ka nemi yadda za ka sa wa kanka katanga. Wanda ka ke ciki a yanzu, ka nemi yadda za a yi ka yakice. Allah ga alƙawalin Allah nan, in tajtani bi anna man ishtanaba minha kaba'ir dhunub, duk wanda ya nisanci manyan laifuka daga cikin laifuka, kaffara anhu sagairiha, Allah zai kankare masa sagairaha, wa adkhalahu aljannata, dar salami, gidan aminci, babu cuta a ciki, ko cinnakan da ke ciki baya ciki in akwai.
Manya-manyan
Eh.
Ƙananan za a kankare masa.
Za a kankare ƙananan nan, su kuma za a kankare su ta dalilin zuwa sallah.
Manya-manyan in ya haɗu da Allah lahira da tuba ba.
A'a, in ya tuba dai, in ya tuba daga manya-manya, to ƙanana ga inda ake wanke. Shi babban zunubi wanke shi tuba. A duniya ake wanke manyan zunubai. In mutum ya shiga je tafkin wanka, tafkin wankan manyan zunubai tuba. To idan ya tuba daga manyan zunubai, to ga wani ruwa tafki mai wanke ƙanana ƙanana. So kuma, sannan kuma a kiyaye maimaitawa. Tunda babu ƙaramin laifi in kullum ana yi. Kaman babu babban laifi in an tuba. Kana tuba an yafe ma duka. Kai Allah karim.
Ana mana maganar sallah a koyaushe.
Eh, sosai. A ko ina za ka ga maganar sallah ba annabi ya amuru ahlahu bis salati.
Abin da yake ba mu mamaki da ba mu tsoro, ana ce mana idan ba mu ci abubuwa biyar ba,
Gaskiya. Akwai matsala.
Sallah tana da matsala.
Eh, gaskiya ne.
Da akwai sallah. Sallah ita kada mu ɗauka ita za ta tsallakar da mu, amma kayan neman kuɗi ne, kayan neman lada ne sallah. Ita ce babba a azamul ibadati. Man aqama yuzannu annahu sayaqumu al-kull. Eh. Abin da ke cewa sallah ina bai ma gama tambayan ba. Yadda shi kenan tambayan zan gaya masa. Bai iya faɗi ba har yanzu.
Abin da nace ana gaya mana zancen sallar nan a kowane yaushe. Ana tunatar da mu. To amma aka ce mana abubuwa guda biyar idan ba su cika ba babu sallah.
Sallah ma babu. Ai kaga bayan ta ba akwai kalmar shahada ba. Akwai kalmar shahada. Mutum ya kama sallah ba kalmar shahada ina take? To wancan la ilaha illa shi ya kunso wa'incan. La ilaha illallah ya ƙunshi aqida. Ya tattaro adabu, ya tattaro akhlaq. Ga gane ko? Saboda haka nan wannan la ilaha illallah ai me za a kira shi ne foundation ne. Na ba in baka da foundation baka da abu. Yau ka dubi inda muka yi foundation masallacin mu can. Ana sa 116 mm, to shi 20 ne ake sa mm. Kaga duba murtuka murtuka roduna na a haɗa guda huɗu, kai lilo kai lilo a jiki. Sannan a buga musu kankare. To shine aqida. To zai za ita iya ɗaukar rumfan. Amma da za ka je da aƙida kaɗai ba rumfan, shi ma matsala ne. Aƙida ma ba ta samu ba. Ai abun can yake, sarƙe yake da juna. Kamar yanzu misalin a jikinka ina ne ba jikinka ba? Wala. Idonka. Ai daban yake. Amma in ba shi ba lafiya. Hancinka da rami, kaga daban yake. Idan babu shi ba ka. Kafa wannan in mutum ya rasa kafa ta ce kafa kaɗai. Ta bakin wani bawan Allah ka ce aka yanke masa kafa, ya ce Allah na gode ba. Wajen gaba gaba huɗu ka bani ka karɓi ɗaya kaɗai ka bar min uku bisa huɗu, Allah na gode. Ko kuma sai mutum tafi na wayyo kafa ta, wayyo kafa ta ta gudu ne kafa kuma yanzu haƙoƙi na guda huɗu guda uku duk fa ɗaya kaɗai aka karɓa. Shi da aka karɓa masa guda ɗaya ta godiya ya ta murna wa Allah. An karɓi ɗaya ka bar min uku. ‘Ya'yansa an kwashi kaza an bar masa kaza. Allah ya gode. To haka. Ai harkan addini yadda ka san jikinka nan gaba nawa ke aiki ba ka ma san adadin su ba balle ni. Ko likita bai iya sanin ga adadin kayan jikin da ke jikinka. Sai dai ran da ya fara ciwo ka gano aje a ce jijiya kaza ce matsala. To haka. Wannan addini Isa ya ce maka farko al-islamu kullum, ko kuma ayan ta ce udkhulu fi silmi kafatan. Ba dan fulatanci ya ratsa ka da yawa da san ce maka ka san wuya. To ba da wuya. In ka ba da wuya ina ya rage? Suka makala kana turja in ta ya tsinke shi kenan baka. Sai dai ka bi su sagodo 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 duk inda suka yi. To musulunci shine ka ba da kai, ka ba da wuyanka gaba ɗaya rayuwanka za ka ba addinin musulunci. Sannan kuma dole ka bi tsarin da ya tsara, kar ka kuskura ka ce kana son wani tsari naka. Halaka za ka yi. To haka, to shine malamai da suka yi karatu, suka yi karatu, suka haɗa formula suka ce ai guda biyar ne ma. Amma guda biyar ɗin ai kowanne guda ɗaya gari guda ne, duniya ce ma mai zaman kanta. To Allah mana muwafaqa. Sau da haka nan makaba'ir dhunubi kaffara anhu sagairaha wa adkhalahu aljannata dar salam. Wa khala'a alaihi hulal Ridwan. Ga adab. Ibara ce adabiyya. Zai koɓe masa kyautan yarda. Asali in an ce koɓewa, sarki in yayi hawa da rawanin, da hular ciki, da rigar, da agogon, da bairo, da wandon, da fan ɗin, da takalmin, da ba da a haɗa a baka igala.
Yaya? Baka san kiman wayan nan ba kai. Malam, kusan ina kila ƙarshen sa ina iya sa miliyan a jikinsa. Ɗan kasa za ka ga zama wani ɗan cali-cali kamar maroƙi. Ka nemi ka sayar. Ba zai ma kyau ba. Kaga irin Isa, irin Abubakar ɗin suka sa sai su murje. Kaga ni ya yi kauri. Ya haɗa da ciko-ciko sai ta kai. Ka wani mai tashin kuɗi. Nan ko ba komai rigar kyauta ce. Amma kai a fili da an ganka rigar kyauta ce. In kai rage ta ta ɗangale. In kai wane daga ka rabu da ita kawai. In ba tsautsayi ba, kana rame ka sa riga mai adda, ga adda nan, ga adda nan, ga nan ta sha aiki, ga nan, ga ka kyaram a ciki. Tsautsayi a ce maroƙi ne kai. Ban ba do, ba ban kuma. Lamiɗo hokki mo. Saboda kana wannan akwai rigar da su dace da kai, amma akwai riga ko ba ka yi kai ka kasa. Sai dai dama dama ana sanyi ka ajiye ta ɗaki ka dinga sa maganin sanyi. To ko ka ci mutuncinta. Ina muku maganan kyautan ne, khala'u, ana cewa a da in aka samu kyauta, kyautar sarki ya kwaɓe ma kayansa. Ai kaga adabi ne, ba sai a gaban jama'a zai kwaɓe ma ba. A'a, in ya je aka ce wannan kayan ina son shi, haka za a haɗo shi. Da takalmin, da agogon, da biron, da wane ne, da wane ne, a tarkata, a taro maka ce gashi. Haba, ka sha kyauta. Shine khala'u. To Allah da ya tashi ba su, to duk abu mai kima akan ce masa khala'u. To Allah ta'ala da ya ba su, sai ya ba su yadda, ya ba su wani kaya na yardansa. Ridwan, Ridwanu akbar min aljanna. Wa ridwanu min Allah akbar. To da kana wannan yarda ya fi aljanna. Ya fi aljanna. To kaga kyautanta za a ba yadda ka san wani kaya ne aka kwaɓe wa mutane. A'a, kyauta ne aka ce ai wannan ba miƙa wuya ba. Wancan miƙa wuya ai hukuncinsa daban. Wannan wajen imani ne. Ga wani ɗan ƙaramin sarki nan gaban ka yanzu, wannan ya baka kayan ka ai lafiya lafiya. Ga shi nan kalle shi, set ne. Ina hular miskini? Ka gani? Ka ce a baka wannan ƙasar. Ka gani komai ya haɗu kayan. Da zo na gaishe na ce masa bai da hula. Ya zo gaishe na ce tafa da guri ba hula. Shi yasa da je gida ƙaƙulo ta duk inda take. Da zo muka haɗu da lokacin na fita alwala. Ya zo gaishe na ce kana yawo kan karan ƙullun ƙullun ta duk ta buga wani. Da ya je gida fa ya lalubo har babbar riga ya nemo. Hulal ridwani ku, ina muku maganar irin wannan ibarori, kar ku dawo da su ne. Hulal, hulal set ne. Set ɗin, to set ɗin Allah ba set ne irin na mutum ba da ake sawa, set ne na yardarsa. Sai i yarda da su, kaga ya kwaɓe musu yardarsa, yanzu ba za a ƙara fushi da su har abada. Na Bahaushe da za ka yi kashi ka juya ka ci kashin ka ba ruwan shi da kai. Babu sauran wannan haram, wannan halal, duk ce kai abin da kake so. Wai, wanda irin tsalle za ka yi? Tun mutum bai shiga ba ya fara tsalle da an masa albishiri. Wai ko wa'inda aka yi masa albishiri da aljanna ya suke ji? Amma saboda imani da Allah tsorace suke. Malam, duk wanda aka ba shi bishara da aljanna, in ka ɗauko tarihinsa sai ka ga ba za ka iya ba. Ɗauko tarihin Abubakar, ta ina za ka biyo? Ɗauki tarihin Umar, ta wacce hanya za ka biyo? Ki dubi tarihin Aisha, wacce hanya za ki biyo? Kana fara nan, kana fara nan, sai ka ji ka kirus. Amma dai ragwantaka ne irin namu, kamanta in bai yiwu ba. Faƙala ta'ala, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Naharu, ijtinabul kaba'iri, nesatan manyan laifuka, sa su kwiɓi can. In kana al-muradu bihi kaba'iru dhunubi, in manyan zunubai ake nufi, fala budda min damimati ada'il fara'idi.
Dole ya tattaro ba da wajibai. A bar manyan zunubai kuma a bayar da wajibai. Kaga wajibai manyan farillai kenan. Kaga ba sunna ba, ba mustahabi ba. Yadda aka bar manya manyan laifuka sai a aikata manya manyan wajibai. Labudda sai an haɗa su. Fa inna ijtinabal kaba'iri, nesatan manya manyan laifuka, ma'a tadyi'il fara'idi, tare da tozarta wajibai manya manya, gairu mujidi. Bai da fa'ida komai. Ba ku ji ba. Don mutum ya bar manyan laifuka baya aikata ba wajibai, manyan wajibai, bai komai ba. Bare sha ba. Halaka zai. Da aka ce a nesanci manyan laifuka, to an ba da umarni a aikata manyan farillai. Ko kuma farillai su ne manyan? Kadan ƙara in janyo wa kaina wata tambaya, to wanne ne manyan farillai, wanne ne ƙananan farillai? Ana nufin farilla ai kaga ba sunna ba ne ba. To haka dole da aka ce in an nesanci manyan laifuka za a yi kafara, to dole a ciki akwai lizimtan farillai. Wa in urida bijtinabil kaba'iri, in ko ana nufin nesatan manyan nan tahashi tarkul fara'idi, kiyayan barin farillai, wal ihtima'u min fi'lil kaba'iri, katanguwa daga aikata manyan laifuka, fadhaka. Wa yashhadu li hadha hadithu sahih. As-salawatul khams, daga sallah zuwa sallah guda biyar ɗin. Yanzu mun yi isha, mun a magariba, in an jima za mu yi isha. To abun da ya auku a tsakani za a gafarta mana mun dai mun bar manya. Daga isha zuwa asubahi, wa abubuwan da aka yi na ƙanana ƙanana, tun da an bar manya za a gafarta mana su. Daga nan haɗewa sallah zuwa sallah. Wal jumu'atu ila al jumu'a. Juma'a yau mun yi juma'a. Muna nan muna durfafan wata juma'a. To in dai a wannan satin mun bar laifuka, to wancan satin da zai zo ƙanana ƙanana gaba ɗaya za a haɗa a narkar da su. Mutum yana nan su kaga zai samu shiga aljanna kuwa tare da tim ɗin farko. Kenan ana neman tim ɗin farko amma ta wannan hanyoyi. A kiyaye manya, a lizinci farillai. To za ka ga lallai mutum zai samu shiga wancan, don zai je lahira bai da zunubi. Wa Ramadana ila Ramadana. Ramadana farilla ne azuminsa zuwa ga wani Ramadana, abunda duk i gudana mu dai an bar manya, mukaffiratun lima bainahunna. Amma idza ijtunibatil kaba'ir. Ba shi kenan magana ta fito, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, kaga kenan ba kila mutabadaru mutum ya bar shan giya, ya bar ƙarya, ya daina cin naman mutane, ya daina kaza, shi ne ake nufi? A sai da aikata farillai. Dole sai da aikata farillai, haɗe suke. Da tsoron mutum zai daina shan giya, ya daina ƙarya, ya daina kaza, ya daina kaza, yana na kafirin sama. Sai ya aikata wajibai. Shi yasa kaga littafi sai an mana fassara. Idan aka bar mutum ya fassara Qur'ani da kansa, barna zai yi. Tunda bai da wani ilimi, amma kana da ilimin hadisi, kana da ilimin rayuwar annabi, kana da ilimin kaza, to kaga ba za ka ɗauki doron nassi ba. Kila nassin wani nassin ke fassara wani nassin. Imma aya ta fassara shi, wa imma hadisi ya fassara shi ga abin da ake nufi. Ko ka ɗauki rayuwar annabi ba ta saɓawa da abin da ke cikin Alƙur'ani. Khuluqul Qur'an. Ma anhaakum anhu. Wacce? In urida bi ijtinabil kaba'ir ko tahashi tarkal fara'id wal ihtima'i min fi'lil kaba'ir. Mana akwai kiyayan barin manyan, barin farillai. Kaga an bar manyan laifuka, to kuma an daina barin farillai ma ana aikata su kenan. Wal ihtima'i Min fi'lil kaba'ir fa zaka. In wannan ne ake nufi shikenan. Ayi katanga da manyan laifuka an ba su, to kuma a kiyayi barin farillai. Kaga duk inda aka je a haɗu suke da farillai. Don mutum ɗauki ayan zalla ci gaba da bayani shi ga abin da mutane za su fahimta kenan, za su bar manyan laifuka, shi kenan mutum ya je shiga aljanna. Ina ma anhaakum anhu, ko abin da aka hana muku, ma anhaakum anhu. Kaga kenan ana abun da nake hana in kuka nisanci ainihin ma tunhauna anhu, ai ma anhaakum anhu, abun da na hana muku yi in ji Allah, ana wa rasuli sallallahu alaihi wasallam. Nukaffir ankum sayyi'atikum. Mu kankare muku, mu goge muku manyan laifukan. Allati hiya dunal kaba'ir wa hiya saga'ir. Naharu a ƙasa ko. Ikhtalafa fi tahdidil kabirati. An yi saɓanin fassara babban laifi. Duk da can da an fassara shi ko duk wani laifi da aka yi gargaɗi ko manzon Allah ya gargaɗin azaba ta dalilinsa. Na biyu formulan duk wani laifin da aka tsinewa wanda yi shi. Na uku, duk wani laifin da aka yanka masa haddi. To wannan shi ne babban laifi. Kaga kenan ba su da adadi. To suke cewa ikhtalafa fi tahdidil kaba'iri wa fi adadiha. Wajen adadin ka wa'annan kaba'iran nan. Amma al'adadu faqad qila li Ibn Abbas. Adadi an magana da ɗan Abbas. Al-kaba'iru sab'un. Aminu ne fara kawo wannan hadisin. Ka gani sani bu sab'al mubiqati. To kenan nan mutabadar sace guda bakwai ne. Ko abu da zai zuwa mutum. Nan kuma guda bakwai ne ba, nau'in su ne bakwai ɗin. Qala hiya ila 700 aqrabu minha ila sab'i. Su wa'annan kabibuwar zuwa 700. Ma'ana a aqrabu ila 700. Sun fi kusancin 700 minha daga kusancinsu ila saba'in zuwa ga bakwai. Bakwai aka ce, amma sun fi kusanci da 700 daga dangana su da guda bakwai. Kana kowanne guda ɗaya ƙarshe in aka fara laluba shi za a samu ne kofi. To kenan ashe ba guda bakwai ba ne wasu tsura. Da me yake da suna 70. Wa qad warada nassu, doka ta zo fi ba'dha ka hadisi Muslim. Istanibu sab'al mubiqat. Fa'adda minha sittan wa fi ahadith sahih ukhra ذكر عددا آخر. والذي عليه أهل السنة أهل العلم wanda ma'abota ilimi ke kansa annaha la tu'addu suwa kabirori ba a ƙirga su, walakin tuhaddu, a formula ake badawa, ƙa'ida ake badawa, kama fi tafsiri. Wa amma sagiratu, ƙananu kuwa, fahiya nisbiya, ai su in an kwatanta su ne, kwatantawa ne, an kwatanta shi da wancan, wannan ƙarami ne. Fan nazaratu ila lamsati, ila lamsat, ma'ana ila lamsati, kallo zuwa shafawa ainihin sagira. Wal lamsatu ila alqiblatu, kaga sagira, ma'ana in an kalli kallo da shafawa wanne fi girma? Ah, eh, wannan fi ƙarami kenan. Kallo. Kaga kallo kalla kawai aka yi, sai ta kai mutum ya taɓa. Kaga in an kwatanta shafawa da kallo, kallo ƙarami ne. Ko? Sagira. Haka shafawa da sumbanta fa. Ƙarami ne shafawa. Shafawa ka nan ko sai da kai bakinsa ya tsotsa.
Saboda kawo haka za. To haka nan ne ake ce ƙarami. Inda ake gano ƙarami, in ka kwatanta wannan da wanda za ka wannan ƙarami ne. In ka ɗauki wannan ma ka kwatanta shi da wancan za ka ƙarami ne. Har a kai na ƙarshen. Shi ne ai ba gashi nisban ba. Yanzu idan an kwatanta ka da Igala, waye babba? Kalle shi da kyau. Kafi baka fi shi ba. Ka yadda kai ne ɗan ƙarami. To haka. In an ce kawo ƙatoto sai aka kai ku guda biyu. Kana ga wanne za a ɗauka? Kaga in an kwatanta ka zuwa Igala kai ƙarami ne. Ka yadda ka to haka manyan laifuka suke. Shi ne formular. Tunda ana ga ya aka samu ƙaramin laifi, ce in an kwatanta shi zuwa ga wannan ƙarami ne, to nan ne ake gano ƙaramin laifi. Ka gane ko? In an kwatanta Igala da mai lullubin nan, fito da kanka. Ah, kaka sake. To kaga an kwatanta wannan da wannan, wanne ne? Kaga Igala mutum ne, shi ma na mutum ne. In an kwatanta shi zuwa Igala, waye babba? Waye ƙaramin ciki? Kaga shi ƙarami ne. Shi ne aka ce maka nisba ne. In kana son ka gano ƙaramin laifi, sai ka ɗauki wani laifi ka kwatanta shi da wani, sai ka ga wannan ya fi girma.
Wani idan mutum ya mutum ya fata cewa sallah zuwa sallah na kanka da cikin abinci, sai wani ya zo ya kawo cewa haƙƙi na wani mutum da mutum ba.
A ina, ai ba ƙarami da shi wannan. Ai sunan shi ma haƙƙi. Wancan Allah ne ya hana ka je kai. Kaga tsakaninka da wannan. Sai dai misali in wancan shafawan ba a so ka shafa, sai ka je ka shafa. Da ka ganin me shi yana da haƙƙi, shi ka kuma shi haƙƙi ne, sai ka nemi shi gafara. In ka je ka shafa ‘yar wani, to sai ka same shi ka ce, "Baba, an kai haƙuri, ran nan na shafa wance." Ke isa la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kaga to ina ƙarami gashi kuna neman ku je da shi zama babba. Kaga haƙƙin wani ya shigo ciki. Eh. Cewa aka ce ba a ƙirga su, formula ake badawa. Ka gane ko? Kamar a ce maka yanzu ba a ƙirga abun da ake masara da shi, sai dai a ba da ƙa'ida, ana niƙa ta, ana abubuwa da ita. Ana niƙawa a jiƙa, a yi kunu, a yi tuwo, a yi wane ne, kaga haddu aka yi, amma ba za ka ce ana abu biyar da masara. Kaga ba zai gano ba. Kaga dole ne sai dai a ba da formula. To shine kabira bai kirguwa, sai dai a ba da formula. Ita ce formula duk wani laifi da Allah ya faɗa a kansa to babba ne. Ai kaga abubuwan da Allah ya faɗa kansa suna da yawa. Sai dai ka je kai ta nema. In ka da inda wani malami ya karanta, ya karanta, ya tara, falillahi alhamdu, bai kare ba, shi ma iya iyawansa ya shiga kai ma. Ka riƙe nashin ka nemi ƙari. Ƙarshe wani ya ƙirga kaza, wani sai ƙirga nunki. Wani kuma ka ga duk ya kasa su. Shine formula ake ba. Ai kaga formula ne duk wani laifin da Allah ya tsine wa mai laifin, to wannan babba ne. Da kaga ba adadin su aka faɗi. Duk wani laifin da aka sa masa haddi, bulala 100 ko bulala 80 ko a kashe, to wannan laifi babba ne. Sai ka ta duba su nawa ne da waye da waye. Amma ba su da adadi haka. Ana arrafa su ne kuma an arrafa. Na'am. Ya nake? Eh, na har ba gama shi ba? Eh, ijtanibu sab'al mubiqat gaba. Ba gama shi ba. An dai wa qad warada an-nassu fi ba'dha ka hadisi Muslim ijtanibu sab'al mubiqati fa'adda minha sittan, wa fi ahadith sahih ukhra dhakara adadan akhar ba sittu ba. والذي عليه أهل العلم أنها لا تعد ولكن تحد، كما أجبت ذاك، كما في التفسير. وأما الصغيرة فهي نسبية، فالنظر إلى اللمس صغيرة، واللمس إلى القبلة صغيرة، وهكذا. نعم، رجعنا إلى الأصل، وهي الصغائر. وندخلكم مدخلا كريما الذي هو الجنة، ولله الحمد والمنة. لهذا كانت هذه الآية من مبشرات القرآن لهذه الأمة. Ayan nan kanta tana cikin bisharori wa al'umma. Bisharori ga al'umman Annabi Muhammad. Hidayatul ayatil karimati. Na ɗaya, wujubul ibti'adi an sa'il kaba'iri. Wajibcin nesatan sauran manyan laifuka. Wasabaru ala zalika, kuma ya haƙuri. Tunda za ka ga laifin nan babba yana da daɗi. Kaga kafin ka raba kanka da hira, ka taso daga uwa duniya ka zo ka zauna ka yi hira, ka yi hira, ka tafi ana gode maka, ka yi zumunci. Kai, Allah wadare da irin wannan zumunci. Ba yadda za ko kai malam waye ka zo ka samu malam waye ku zauna ku yi hira ba ku faɗi wani abu. Za ka ga babu yadda za ka ƙirga wannan daga cikin mutanen kirki. Duk mutumin da zai taso daga wani wuri zo nan ya zauna ya hira ya koma inda mutumin banza ne. Ka taso daga wuri kaza ka zo ka zauna ba saye ba sayarwa. Kuma abun baƙin ciki mai rumfan ya bakka saboda zumunci ko saboda jin kunya. Cewa kuma za ku haɗu a lahira kun yi bayani a can. A dole duk mutumin da zai taso ya zo ya same ka a ofis ka kore shi. Me ya zo da kai? A'a, na zo kaza kaza ne, na zo kaza kaza ne. Shikenan. Amma mutum zai same ka a ofis, na zo gaishe ka. Aiki fa nake a nan. Ba maganan hatta in mutum yana son ga ka ce ka zo ka same ni a ofis, in ba yana da alaƙan wannan aikin da kake a ofis ba. Bai kamata wani ya zo ya same ka a ofis, ka ɗauko wani aiki ka zo ka yi shi a ofis. Aka ci amana. Dole, don kaga misalin kana koyarwa, ba za ka ce wani mutum ya zo ya same ka a makaranta ba. Ana yi, amma laifi ne. Ka je ka same ni a makaranta. Idan makaranta ba tsayayya ce ba, na sha kama mutane, in samu mutum a tsaye a tsakiyar makaranta. Kai, menene ya faru? Yace na zo in ga malam wane ne. To nan wurin ganin shi ne? Akwai alaƙa da makaranta ko menene, menene? Kai gaba ɗaya ma na zo in ga malam wane, fita. Kaga ba makaranta ya zo ba. Ko makaranta ka zo, makarantar ta malam wane ne? Na zo in ga misalin a ce Igala na koyarwa a makaranta, ce na zo in ga Igala, ce bai alaƙar ka da Igala, zo ka fita. Aiki yake. A'a, saboda makaranta, to makaranta ta Igala ce. Makaranta ba ta Igala ce ba. Saboda haka nan ka zo ne misalin ka ga hukumar makaranta akwai matsala akan ‘ya'yanka, ko kana son a ɗauki ‘ya'yanka, ko kana son a ɗauki kaza, to ba Igala za ka nema ba, ina inda hukumar makarantar yake. In kuma kai za ka nemo wa ‘ya'yan wani makaranta, kai kaɗai za ka zo, na zo wurin hukumar makaranta. Ina neman kaza, ina neman kaza. In an duba ya dace sai a yi ma, in ko bai dace ba sai ba ku ta ba za a yi. Amma ba za ka zauna kana makarantan ba ka ce kaza, duk wanda kuka gan shi ya shigo cikin makaranta fita kawai. Na zo wurin malam wane, ce to fita. Nan ba wurin malam wane ba ne ba, nan makaranta ce ta tafi. So kaza shi kenan, in ga dace kaza kaza, amma ba za ka ce ka zo wajen malam wane ba. Ana karatu, makarantar mai kuka ɗauke ta?
Ba yadda za a yi wani mutum ya zo ya ga wani mutum ko alaƙa ne da makarantar ku gama can gida nan dole da makaranta za ka yi alaƙa. Makaranta ba ta malam wane ba ce ba, makaranta ga hukumarta. Sunanta misali Tatabiq, to ina hukumar inda ake gudanarwa a Tatabiqun, to can za ka nufa. Alabashi kila in ka je daga can ne za a yi maka taujihi, je ka samu wani. Shi ne amanan ka za ke hannunsu, za su iya sauraron su kowa, amma kai baka da ikon sauraron kowa. To ballantana ka ce ka kawo mun a makaranta. Ina makaranta, je ka miƙa. Dole ne mu kiyaye waɗannan ƙa'idu. Ba kwa ganin duk abin da muke ba nasara. Ba ikhlasi. Nan ba ikhlasi tsakaninka da Allah ba. Ikhlasin aikinka, aikin makarantanka ke zalla a aiki ba akwai ikhlasi. Ba ikhlasi wancan tsakaninka da Ubangiji ba. A'a, mutum ne yanzu baka gani ba, attajiri mai wayo ko attajiri mai hankali. Shikenan yana zaune maka a rumfa, sai ka kawo ruwan sanyi kana sayarwa. Ga wuri ba kowa, ka ɗauko kwando ka ajiye, ka sa ƙanƙara a ciki, kaga sai ka dinga sayarwa. Akwai ikhlasi ga Alhaji? An kana da hankali ka ce wannan ruwan fa. Alal aƙalli baka san abin da ke ba, dakatar da kai tuku. Ya aka yi za ka zo ka sai da ruwan? Ruwan ni na ce ka sa ruwa a nan ka sayar. Ga abin da na za ka tsaya ka yi ikhlasin abin da na ɗora ka. In an ci riba ni ne, in ba a ci riba ba daga gare ni ne. Zan san abin yi. Amma dole ka yi min ikhlasi a aikina. Da ka zo ban ɗauke ka tarban jama'a ba, na ɗauke ka dai shiga ka koyar. Akwai wanda na ajiye kila mai tarban jama'a, to shi za ka iya zuwa ka je ka gan shi. Kana zuwa ka nemi hukumar makaranta, za ce maka ga hukumar makaranta can, wancan duk komai da komai an ce a saurare ka shi ne, amma ba za ka zo da wani naka daga gida, shi wanda kake ganin zai zo shigar da kai ba. Kai, Allah ka ganar da mu. Saboda haka nan za ku ga lamarin mu baya kirki. Shi bai mutu ba, shi bai rayu ba. Me yasa? Kai, ba ku gane karatun ba. Ba ikhlasi. Wannan fa ba ikhlasi tsakaninka da Allah ba. Eh? Kai karan kanka ba ka son abokin musharaka. Ba zai yiwu ba na saka kana koyar da misalin insha'i, koyar da larabci zalla da baki, furtawa. Sai in tadda kai kana rabon gado. Kana ta bibiyar gado, baka da hissa, ka ɗauko rabon gado. Kana ta tayi, ka yi me? Idris Kwara. Eh? Ya yi shirka. Haka kai, ka kira shi shirka, mutane ba su suke gado ba. Ya ci amana. Abinda kawai za ka yi in ka ɗauko larabcin nan, za ka ɗauka ka tunanin ga yadda za a ce kaza, ga yadda za a sarrafa kaza, ga yadda za a furta kaza, ga yadda za a yi kaza, malam wane ya ce kaza. Fanni ne mai zaman kansa, akwai ilimi daban-daban a kansa. Ba za ka je ka dadume shi ka dinga bayar da shi da ƙarfin tsiya. A'a, dole ka nemi asalibu da ake bi, da yadda ake tafiyar da shi, to dole ka bi haka ka zauna. Wannan shi kake ta tayi a makarantar. In ka fita daga makaranta wannan, je ka karanta duk abin da za ka karanta. Ko darasi kake a lokacin ka, ya kamata ka lura an yi ikhlasi wa darasin ka. Sai ka zo ka tarda a darasin ka wani na koyar da turanci. Ce a darasi nawa? A wurina ne fa. Ina koyar da fiqh, tadda kai kun tadda ku kuna karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani ai ba wai ba kyau ne ba, da kyau, amma a ni a wurina a nan bai da kyau. Darasi na nake so in same ku kuna ta kaza halal, kaza haram, kaza wane ne, kai nan nan ga inda ka ga inda abun da kan aka fahimto, kai wane ka ga inda ya fahimto, ina zuwa ce ai yara sun yi. In shiga neman in amayar musu da abun da na ɗauko shi.
A lokaci da lokaci na ƙarewa, shi ma wancan in ya sakaci kafci wani abu. Ko ne ya sakaci bai zo ce to bari ɗiba kafin ya zo, in kun gan shi ku faɗa min. Sai dai wani lokaci suna kallon sa suna jin daɗin karatun ka, ba za su ce malam wani ya zo ba, sai su yi shiru. Amma an ce gashi nan a zai ce a mu ci gaba, mu ci gaba, mu ci gaba. A kan ka ci gaba nan kam za ku yi faɗa. Zuwa zan yi fito da kai. Kuma dole mu kulla gaba da wayannan yara, wato ba kwa son darasi da kenan. In na ga faɗa ba zai fidda ni ba, sai in canza uslubi ne ma. Yadda kai ka sace su, ka sace masa tunani, ka kama tunanin, ka bautar da shi a kawo, ni ma sai in san uslubin da zan yi. Ai ko Qur'ani ba su kan shi zan yi ba. To karatun Qur'ani aka ce babu arudu, ai mutum ba zai iya fita ba. Ai shi gogewa ne kaza, in ta wasa arudu ina. Har a waye gari wata rana sai an shigar da arudu inda ake tilawar Qur'ani. Darasin ka kai za ka iya tallata shi a so shi, amma ce wai yara ba sa ƙaunan ka, yara ba sa son darasi kaza, ba shi da malami ne. Ba malami ne ba wannan kwata-kwata. Eh. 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 A sai an yadda tukuna aka san matsalan bayan kayan minti 30 ƙarshe ta wannan minti 10 ka sa su a shiya? Ai ba za mu yadda ba sai ka gaya mana. Makaranta, hukumar makaranta ba za ta yadda ka ƙara wani abu. Ba ka gani a ƙa'ida mai isa zamani yanzu ake sa kyamara? Kaga kyamara ana jin sauti. Shi director ya kamata inda ke zaune ga dukkan makarantar aji aji. Ka gama koyar da Qur'ani sai ka fara to a nan ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza kaza, sai waya. Me kake faɗi? Ko kuma zo kaza kaza na me yasa abin da aka koya musu kaje kake ƙara? Ai ban ƙara da zaka ka dawo da gurin agogo ba, ga abin da kake cewa, ga abin da kake cewa. Don me yana cikin syllabus? Bai cikin syllabus, sai zo ka fita. Gaba ɗaya makarantar. Ina security makaranta, ko tabbatar da kun fita da wannan. Gangara wuri kaza akwai canji, in an ga dama a baka, ko ma ce a je a kulle ka tukuna. Don ka ci amana. Ga ba an baka syllabus ba, an baka curriculum, kaza za ka koyar, kaza ake son su ya su goge akan kaza domin ka iya kaza, don me za ka yi abun shaf shaf ka ɗauki wancan ka ɗora? Sai dai in misalin kana koyar da tauhidi, to sai ka yi magana da hukumar makaranta, to bayan na gama tauhidi zan ɗora tauhidi kaza, shi na littafi. Mu karɓa mu duba ce eh ɗora babu laifi. Sun iya wancan? Eh, bari mu zo mu yi musu test mu gani. Muka yi musu test mu aka yi lalle gaskiya ne ka iya, shi kenan kawai ke ɗora. Amma ba za ka kawo abin da kake so ba. A haka ne ake karantar da shi a makarantunmu. A haka ne ake tallata sufanci a makarantunmu. A haka ne ake tallata masa shirme da wofi da menene. Sai a wani gari ana koya musu ƙwallo, ana koya musu fitsara ma, ana karantar da su kaza. Inda dai wannan lamari zai yi kawai a ce a yi programming ɗin dukkan kowanne aji na gaban ka. Kai director. Wancan mutumin da ya shigo fa. Kaga akwai mai gadi, sai ka buga waya. Wancan mutumin me yake yi? Ga shi nan da baƙin kaya ko farin kaya da koren rawani. Kaga makarantar gaba ɗaya ba mai koren rawani. Dandana malam me kake ne ba? A'a, na zo ne in ga Malam Igala. To nan ba wurin Malam Igala ne ba, fita. Ko a ja kulle ka. Ai ku ba ma cin nasara a karatu, ba ma cin nasara a kasuwanci, ba ma saboda ba ikhlasi. Keɓe abin da ma'aikaci ya zo yi wannan abun, ya kyautata wannan abun, ya yi haba-haba yadda abun nan zai ɗaukaka. Kai kun ma gane, in ma ba ku gane ba shi kenan. A to.
Saboda kaza menene maurin? Na biyu muke ko? An gama? Na ɗaya kawai aka gama? To na biyu yanzu mu je na biyu. Ad-dunubu qismani, kaba'irun wa sagha'irun. Akwai manya manya, akwai ƙanana ƙanana. Walidha wajaba al-ilmu biha. Ko da dai an ce ƙananan nan nisba ne, yadda ake gano ƙarami in an kwatanta shi da wani sai ga wannan ƙarami ne. Wajaba al-ilmu biha. Saboda sanin su kuma mutum ya auna a kan shi listina bi kaba'iriha, don ya nisanci manyan wasa ga'iriha. Ma amkana zalika. Amma hakkin wani haina wannan sai ka biya. Hakkin wani ne janyo wancan maganan ko? Eh, wanda tambace to haƙoƙi ta idan haƙoƙin wani ai wannan dole sai ka biya. Wa man zalla, wanda izame, falyatubu, at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Fa inna at-ta'iba min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Akwai naharu shi ma. Shahiduhu fi hadisi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. غير أنه لا كبيرة مع الاستغفار. Babu babban laifi in dai in an aikata shi za a nemi Allah gafara. Sai dai fa ba guda ɗaya ba. A'a, yau ka yi babban laifi sai ka nemi Allah gafara, gobe sai aka same ka da wani laifi. Tunda kowanne su sai ka musu taubatun nasu. In ƙarya ce ka yi taubatun nasuhu. To sannan sai shi kenan sai ga kakaci nama mutane. To kaga nan ma sai ka yi musu tuba, kaga da haka, kafin haka da haka, kafin watannin ka ɗauki wannan salon ka zama bawan Allah. Wala sagirata ma'a israrin, ai babu ƙarami in dai aka ci gaba da yi kullum kullum. Ba'da qawlihi hiya ila sab'umi'atin aqrabu. Duk da dai kabiran nan zuwa ya fi kusanci zuwa ga 700 maimakon a ce guda bakwai ne. Mun koma inda muka taso, ko dan shi ma kuma mun ƙare shi sai na uku. Aljannatu la yadkhuluha illa dhawun nufusi zakiyati at-tahirati bijtinabil mutadannisati laha min kaba'iri dhunubi wal athami wal fawahishi. Gaskiya Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Haka yake. Sadaqallahu alazim. Aljanna ba mai shiganta illa zawun nufusi, sai masu rayuka azzakiya. Tsarkaka sun yi duk yadda za su yi. Ku duba wajen tsarkin rai ina sai da Allah ya rantse sau 10. Babu wani aiki ko wani laifi ko wani dai hali da Allah ya rantse sau 10 sai gyara rai. Washamsi wa duhaha. Sai da ta kai rantsuwa 10 in an tace ta. Shine a ƙarshe aka ce qad aflaha man zakka. Ai kaga ko dan adam yayi uku ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai ka tsaya ka ji me zai faru. In ko kaga ya ci gaba da wasanni to wuri sha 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 ne. Daman ya fara rantsuwa ba ko kallon shi ba ka yi soko ne. Amma mai hankali ne tsatse wanda baya wasa kaji ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ce me ya faru? To Allah sai da ya rantsa irin wannan ba. Washamsi wa duhaha, tafi tafi sana ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ai kuwa ya kamata mas'alan zare wai tsarkake rai ɗin a ɗauke ta da muhimmanci. Shi yasa malamai kaga sun taso suna rubuta littattafai akan tsarkin rai. Suna bayanan akai tsarkin rai. Don haka aljanna ba mai shiganta illa zawon nufusin zakiya. Ay atallaha bi qalbin salim. At-tahirati bijtinabil mudannisati, da nesatan abubuwan da ke dauɗaɗa rai, dauɗaɗa mutum. Laha min kaba'iriz dhunub, na manyan zunubai, wal asami wal fawahishi.
Akwai na hagu. Ahlul kaba'iri, masu manyan laifuka, allazina matu, suka mutu akan laifuka. Kaga dai a duniya ana tsarkake su, ana kaza, ana kaza, shine ma mai babban kamar fada in suka mutu akai ce na duk shi ga shi a ƙarshe. Matu yuzawaluna, suna aikata laifukan. Walam yaghfir lahum, ba a yi musu gafara ba, wa yashfa lahum, ba su samu ceto ba. Fa innahum yutahharuna, za a tsarkake su, wa tasqu nufusuhum bi azabin nar. Eh, ko ƙarfe in ka goge ka goge bai gyaru ba, ina za ka kai shi gyaru? Ya kuke ba da Hausa mutum yi tambaya. Eh? Wuta in yi jajawur ya yi wanke. In ka fito da shi za ka yi fesa wani sheki yake. To haka mutum jahannama wurin wanke zunubai. Idan mutum ya mutu ina wa'annan laifuka, ba a gafarta masa ba, bai samu ceton mai ceto ba, bai samu alfarma ta wani ɓangaren ba, kai tsaye ba kafiri ne ba, ba kawarijawa ba, cewa ɗan wuta ne, a'a, za a kai shi gidan wanka. Ta yi wannan gidan wanka ya yi muni. To kuma mai maji mai daɗi kenan, tun da akwai wanda zai shiga har abada. Zai shiga ya gasu, ya gasu, ya ƙono, ya ƙono, har ya koma gawayi. Har ya koma gawayi. Watannin da aka bashi, shekarun da aka bashi, menene da aka bashi, zunubin nan sai ya ƙone a jikinsa kurmus. Yana ci kaɗan, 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 kaɗan. Kamar ka samu ainihin kananzir ne ka cika fitila da shi. Kaga lagwanin na zai dinga ci, kananzir ɗin yana ɗanɗanawa can, lagwanin na ɗanɗanawa. Yana cin wuta, ana ta walwala, ana shan haske. Ko kendir, ka duba yana ci, yana zabtarewa, yana zabtarewa, har sai zunuban sun zabtare. Saboda kanan zunubin zai zama wani chemical a jikin mutum. Zai bayyana gobe kiyama. To wannan mai wannan chemical a jikinsa ba zai shiga aljanna ba, sai dai ka ji an ma wanka. A damƙa ka hannun masu wanka. Ya sa ka wuta ya ci, ya cire mutum ya juya, la ya mutu fiha wala ya ya juya, ya juya nan, ya juya nan, ya duna zuciya ya yi shiru. Wani lokaci kawai sai da ji a fara. Wayyo, wayyo, wayyo. Au, a banza da shi, ya gaji da wayansa ya shiru. Nan zai zauna shekara kaza. Lokacin da fitar da shi ya zo, ko ta ceton masu ceton, haka za a ɗauko gawayi. Akwai wani wuri a ƙofar gidan aljanna. In aka sa shi a ciki, zuwa wasu lokuta da Allah kaddara sai ya tsiro, sai ya murmuro, sai ka ga jikin ya dawo. Ya fara kifta ido. Wane ce? Yaya ce? Na jin daɗi, na godiya ga Allah, shekara kaza na wuri kaza. Wannan aka ta na ƙarshe ya ƙyalla ido ya ga ƙofar aljanna, ya ga itatuwa a ciki. Ya ga ‘ya'yan itatuwa daga nesa. Ya ga walwala ana gaba, yanzu nan mutane ne a cikin, na ce ‘yan aljanna ne a ciki. To Allah kai ni ƙofar aljanna mana in dinga kallo kusa kusa. Kallo daga nesa. Aka ce to kaffa in an kai ka ka roƙi wani abu. Ya ce haba Allah, haba Allah, ya rashin mutuncin nawa, ya kai rashin mutunci. Nan ma ina jin daɗi balle a kai ni can. Ai ya ishe ni. In aka kai shi ƙofar aljanna, haba. Kila ai wata iska ya gano ciki. Ya ga wata ta gitta ce ba ta wani ce, yarinyar wani ce. Wannan yarinyar wane ne. Wancan gidan gidan wane ne. Allah, da dai za a kai da ciki. Da dai za a kai a ƙarshe dai. Hatta Allah ya bi nan ɗinsu, to a ƙarshe ce masa to. Zo tun da an baka kwatankwacin duniya. Da kwatankwacinta, da kwatankwacinta, da kwatan ita, ya isa haka Allah, ya isa haka, ya isa haka. To kenan dai ya Allah, duk na fi su jin daɗi kenan.
Yace ina za a haɗa ka da bayi na. Can inda aka kai su ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at. Duniya ku kowa ya santa. To haka. To maganan dai kamu azaba wanke shi, ba a shiga aljanna da dotti. Ko dai a goge a nan duniya, ko a goge a kabari kamar yadda muka yi magana a isiru, ko a goge shi a filin alkiyama. In aka gama hisabi ba goge zunubi mutum bai samu goguwa ba, to babu inda za a yi masa wanka sai jahannama. Zai fita ko da imaninsa bai fi miskala zarra ba, in dai tabbatacce ne ba shirka, zai fita. Amma fa za a wahala. Nufusuhum bi azabin nar. Thumma yugsaluna, daga nan a wanke su aidan fi naharin inda babil janna. Haka na faɗi maku. Yuqalu lahu naharul hayawan. Rafin rayuwa, ruwan da ke cikin raya ɗan adam ne. Fa yadkhuluna aljannata bi nufusin zakiyya. Su shiga aljanna da rayuka tsarkaka. Wa arwahu tahiratun naqiyatu. To, da dai gaskiya na so a ƙara, amma na shiga ɗarɗar yanzu. Hal min mashwaratin? Na kihu. Ga wannan kuna kallo. To mu tsaya, Allah ya ba mu ikon aiki. Eh, ya Allah, wannan karatu yi mana amfani, ba mun ji kawai ba. Na'am. Asma'uka. To, waye? Allah ina ke? Na'am. Sifatul ma'ani tauhidi kenan. Ha? Eh, akwai bambanci. Ai, ma'ani dama ka san tauhidi akwai ma'ani, akwai ma'anawiya. Shi Ash'ari ma gaba ɗaya bai yarda da ma'anawiya ba, ma'ani kawai ya wuni. Sifatul ma'ani. Wani su ne kaga imma siffan nan na ma'ani, imma a ce wujudiyya ko ta zama ma'anawiyya, siffan ma'ani. Amma dai akwai ta. So, saboda haka nan haka siffofin Allah ma'ani akwai. Amma ma'anawiyya ai hali ne. Idan an yadda akwai halu, idan mutum ya taso daga akwai zai je babu, sai ya shiga wani hali sai ya tsallaka babu. Idan ya taso daga halu, daga abin nan, wani matsayi, abin nan, zai je wani wuri, to zai wuce tsakiyar halu. Akwai, babu, wajibi, mustahil. To tsakiya shine halu. Sai da ce shi da kaunuhu ta'ala qadiran. Aka qadiran hali ne. Ba ma'anawiya ce ba. Wannan hali ne, halin kasancewansa mai iko ne, haka halinsa ya yake, ai mai iko ne. Amma wannan kuwa al-qudratu iko. Allah mai iko ne, wancan ko halin kasancewa mai iko. Ai kusan duk ɗaya ne. Sai dai wannan hali ne, halu ake ce masu. Wannan kuma ma'anawiyya. Siffa ce al-ma'anawiyya as-sabita, wujudiyya, ma'anawiyya aw adamiyya. Siffa kanta imma siffa akwai wa imma siffa babu. Daga cikin siffofin Allah akwai babu. To, za a shiga wani guri. Kaga akwai kudura, akwai ta. Ilmu akwai. Hayatu akwai. Sam'u kaga akwai. To amma abin nan babu adamu, rashin farko. Kaga babu rashin farko alama ne na Allah, bai da farko, rashin farko. Bai yasa aka ce alamomi akwai alama akwai, akwai alama ma babu. Kaga aka sa maka jimu, jimu, jimun ko ha'un ha'un. Wannan jimu a gabana nake wannan sai aka masa ɗigo a ƙasa, ya zama mai. Kaga ne.
Da kai nake kai kaɗai. Jimu. To, idan wancan na ƙarshe sai aka sa masa ɗigo, ko kuma wannan da tsakiya sai aka sa ɗigo a sama. Alama ha, ha, sai ka ƙatare. Ha. Hmm? Fannin leɓe ba ka zo ka taho mana da yawo. Wancan ko sai zama babu. Me alaman jimu? Me alaman ha? Me alaman ha? Babu. Babu na zama sifa. To kaga Allah ya siffatu da akwai da ya siffatu har da babu. Babu shine wannan rashin farko. Laysa li awwaliyati ibtida'u. Kaga salbiyat. To shi da wannan. Amma wancan hali ne ai. Wancan ma'ana ko kaunuhu qadiran, kaunuhu murida, kaunuhu sami'an. Ai wannan kaga sami'an hali ne. Ya wane ya zo? Ya zo rakiban. Kaifa ja'a al-amir? Ja'a rakiban. Rakiban hali ne. Shi kenan. Eh. Eh. Kullum kallo, to shi kenan ya koma babban laifi. Ya koma katon zunubi. Kallo in ka kalla falo ka kautar da idon, sai ga imanin ka na da duwa. To amma kullum gashi nan kallon. Kun je makaranta an ajiye maka wanda za ku tafi ku yi bincike tare, kai ta kallon ta, kai ta ai magana tare da ita. Kaga wannan israfi. Sai daga nan sai imani wannan zai fidda mutum daga nan. Kana ofis sai ka ɗauko yarinya aka ajiye, in ka tashi aiki, aiki wannan ba ta da gaddama. Wance karɓo min takarda a wuri kaza. Wance ina fayil kaza. Haka za su dinga canza zirga-zirga tsakanin. Ai haza israf. Saboda kana aiki ba za ka ce yanzu to ya za mu yi ba. A'a, da yadda za mu yi dole ne mu tsaya mu yi karatu, mu tsaya mu san addini, mu tsaya mu taka wasu matakai. To sai aka kawo canji. Don in ba mu taka matakai ba, ba zai canzu ba. Sai dai mu yi ta baƙin ciki har abada. Amma matakai za a taka, me matakai? Wannan injiniya ne, wancan likita ne, wancan ƙwarin da ake tsoro a ƙasa sojoji naku ne, wane ne da ake kaza naku ne, yan sandan cin mu, attajiran cin naku ne, likitoci naku ne. To lokaci guda ce to an mai da shi na musulunci, ai ya koma. Amma wannan surutu a masallaci bai samu gyara komai. Yanzu baka ji ba magana ku ba ku same shi ba, mu mun same shi. Malam Bakar Gumi ce ku yi karatu. In mun ku yi karatu sannan ku koyar. Ba ɗan nan da muka taru ba mun yi nan kyanta a ce kowanne daga cikin ku zai je zai tara kaman wa'annan mutane. Nawa ne adadin mu a kwatanta tsakanin maza da mata? 100? 500. Kai, an yi kuma za biyar ba. Kowanne layi fa an haɗa da ƙarami da babba zai kai 100. Eh? 600 mata layi ɗaya. Mu kuma nan daga nan sau nawa ne? Ɗaya, biyu, uku. Za a kai wancan filin. Tunda na bayan can duk za su yi ciki saboda cika ta lungu-lungu. Tsakanin wannan fila da wancan fila sau nawa ne? A'a, fila waccan da wancan fa ka ce. Oh, biyar. To ga biyu nan. Bakwai. To a ce mata guda ɗaya takwas. To kowannen ku aƙalla komai lalacewar sai zama yana da mutane 700, 800. Kowanne daga cikin har kowanne ‘yan kuci-kuci. Ko ai ya kamata dubu-dubu ma tun da mun gama muku aiki. Kowa isa wannan a ransa, ba ka yi karatu ba ka gama karatu a buɗe ba shago. Ko ka gama karatu ka tsulluma gwamnati ka ɓata ɓat a ciki ba san inda kake ba. Sai ranar ritaya za ka dawo. To ba haka ne ba, a ce kowanne nan isa mu. Sannan kuma alhamdulillah kaga nan akwai 'yan binni, akwai 'yan ƙauye, akwai 'yan daji ma.
To kowanne ije can, duk inda kake gaskiya daji ba jama'a, amma kuma 'yan baiwa ne. Don mutum ina iya tafiyan kilomita 10 iyo karatu ya dawo kullum. Sun saba da tafiya. Nan haka 10, nan haka 10, nan haka 10, gidansa za ka ga ya cika da jama'a, masallacinsa ya cika da jama'a muddin ana ganewa. Daga nan alabashi a gama kuma ya kama hanya ya tafi gida shi. Nan ku gari dama ga gida, ga gida, ga gida. To ko ina ya zama haka, Kaduna haka, Zaria haka, Kano haka, a Sokoto haka, garuruwa kafin su, Maiduguri haka, Yola haka, jihohin da suke ɗan tsakanin nan duka a zauna haka. Ai an ce a nuna mu da yatsa ba za a nuna ba. Mu muna gudun zina, saboda kana dole a canza tsari. Mu ɓangaren da muke musulmai ne, dole a fitar mana da tsarin addini. Za a yi. Ko da ba a yi a ruwan sanyi ba, to in aka samu ruwan ɗumi-ɗumi haka, za a yi shi da ruwan ɗumi-ɗumi. To amma in ko ba ɗumi-ɗumi, duk abun da za a yi in yau nan mu ne kaɗai, wani da gari kaza, wani yanzu haka an gama karatun nan Zaria zai tafi. To me aka yi? Ba wanda ya sani, ba mu yi aikin mu ba. Kowanne ne zai je yi ninki, to ballantana a cikin ku ana sa rai za a samu ‘yan baiwa wanda in ya je zauna sai dubu sun bi shi. Inda duk yi magana, inda duk yi fushi ya haka. To za a fara mutane sun fara kai duka. Me aka yi? An yi ɓanna a wurin nan. To kuma dole mutane ba za su bi ka ba sai kai musu hidima. Za ka zo kana nuna musu girman kai? Ha ina. Za ka nuna musu isa haka kai musu tsawa, ai sai kai martaban da za ka yi musu tsawa, sai sun san kai waye za ka yi musu tsawa su ji daɗin tsawa, su tafi suna ba da labari. Yau malam ya fushi a kaina, yau malam ya ce min kaza, kai malam na ƙaunata. Amma wancan kai masa tsawa zai ma tsawa. To me kake amfanansa? Daidai darajarka a jama'a, daidai amfanin da kake masu. Idan ba ka da amfani gare su, ba abin da za ka ce musu saurare ka. Kaga gare ku akwai jama'a. Na san ka sosai. Ba Kaduna nan za ka zauna ba maza in an gama NYSC. To a koma can in an tsallake gadan nan. A nemi wata kwata, kada ka yi fashin jama'a, ka je masallaci wani ka karɓe da tsiya. In suka gayyace ka shiga, in suka ce a'a ka ce to ku yi sallah, ku sallah ku daidai ce, abin da kuke daidai ne, to ni ma bara an sa ‘yan ɗalibai na a nan. Ni ma daga irin naku zan taya ku, tunda mutanen garin ba su gama bin ku ba, ga wasu can kun kasa kawo su, zai bari in je in kafa in ga me Allah zai yi. To shi ne kake son a canza wannan tsarin. In laifi ne yanzu za mu ɗauko, za mu kawo laifi miliyan. To ba gyara kwaɗa. Hanyar nan ba wata hanya in ka cire wannan karatun. Mu da haka malam ya gaya mana. Kuma mun duba mun gano babu ta hanyar bai ta. Tunda mutum ba dama ka ce masa ya bar abin da yake in ba ya san illa ba ne ba. Dama ka da shi yana so ya yar, sai ka ce masa yar, da gudu zai yar. Muna da aiki a gabanmu. Saboda haka nan shi za a yi, sai dai ana cikin tafiyar la'alla Allah ya hudisu ba da zalika amra. Kila kafin a kai wurin ma kaga Allah ya kawo ta hanyar da ya sauƙaƙa abu, iyakace wata ya. Kai yanzu lokacin da gwamnan Zamfara ce shari'ar musulunci da mun taya shi, ai da ta game sosai. Sai muka taya shi da kabbara. Da inda aka ce zai zo mu tattara mu wasa bakin mu mai kabbara, Allahu akbar. Allah da an gan shi Allahu akbar, kamar ma shine Allah. Shi kuma ya duba wayannan kabarbari duk da aka yi maka, me za ka ba mu kuma to? Idan ɗaya ya tarfa masu. Ya ba wannan mota, ya ba wancan, ya ba wancan, ya ba wannan kaza, wancan a bashi kujera, wannan a bashi menene. Mutanen nan ba sa aikin fari, ba sa na baki, alaƙa su da addini. Kai an ci amana. Ai damar da aka samu kai ko ba a baka komai ba an gama. Za ka koyar da abun da kake so, za ka yi menene, to ballantana ma har za ka yi koyarwa. Na wata jiha ma yana zuwa yana taimaka, in ya ga ana yi ana bukatan kaza zai taso ce ku yi kaza, za kaza. To ballantana garinsa.
Ƙarshen ta sai aka tafi kana ce zamanin mu ya zo. Mun sha wahala shekara da shekaru, yanzu mu ma lokacin mu yayi. Za a ba mu kwamishina, za a ba mu minista, za a ba mu mai ba da shawara, mu ma a ba mu ɗan sanda ya gadin mu. Mu shiga gari mu yi barazana, haka fa aka ƙare. Ba manufa, ba Allah ciki. In komai bi shiriri ce, za ka mayar da ma ƙasar dandalin ɓarna. Saboda haka nan ku tsaya ku koyar da mu yi karatun nan mu yi aiki da shi, sannan mu san yadda za mu ja hankalin mutane ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ba na sha gaya maka ba, in ka je ka ce za ka amfani da manya-manyan abubuwa. Kakka ga karatun da ake a nan ka ce za ka je ka yi shi a ƙauyen kwaka. A'a, ana jin wannan majalisa ta karatu ina kyautata ta kai shekara 50. Don dai mun fara karatun nan tun na Tudun fa, tun mulkin Shagari. Zaɓensa na farko. A na biyu ne na tsallako na dawo Tudun Wada. To rana ɗaya ka ce za ka gina irin wannan, ai da ɗan kama da wahala. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.